Wanda aka gina shi akan asalai munana, ɓatattu, gurɓatattu. Wahiya anna iradatar rabbi ta'ala hiya ainu mahabbatihi wa ridahu. Wato shine wai mutum ya ɗauka cewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa shine haƙiƙar abin da yake so ko ya shi. Akwai bambanci, kuma akwai doguwar magana daga baya kai. Cewa Allah ya ga dama abu ya afku ba shine cewar Allah ya yarda da shi ba. Idan Allah ya ce maka kada ka sha giya, sai kuma ya barka ka sha giya, dan mashi'arsa ce, ko an yi maganar nan, bai shiga tsakaninka da zuciyarka ba, ya bar zuciyarka da shaidan sun sa ka ka sha giya, saboda haka mashi'arsa ce, shi haka ya nufa. To dan ka sha sai ka ce ka yi abin da Allah yake so? Ko nake tambaya? Idan mutum ya sha dan kawai dan saboda Allah bai hana shi sha ba, Allah bai shiga kansa shaidan ba, sai ce ai tunda Allah ya bar na sha giya, to ashe Allah yana so na sha giya. Wannan yana da kyau? Wannan magana ce da ta dace? To ashe akwai bambanci tsakanin mashi'a da irada da kuma mahabba da rida. Cewa Ubangiji ya bar abu ya faru ba shi ne cewar Ubangiji yana so ba. Ai nawa aka kashe annabawan Allah?